An takuna min zawati dini wal aqli. Har yau karatunmu muna cikin babu ladubban aure. Da haka shi ya ci gaba da ce mana ya kamata ta zamo har yau daga cikin ma'abuta addini, ma'abuta hankali. Limaruya ko limarawa Abu Huraira radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, saboda hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fazfar bi zati dini tarabat yadak. Ana auren mace saboda abu huɗu, inji annabi sallallahu alaihi wasallam: saboda kudinta, saboda danginta, saboda kyanta, saboda addininta. To amma ka rabauta da mai addini sai hannunka ta yi danƙo, ma'ana ta yi albarka. Shehu ya ce wa inna ma nasan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala zati dini li'annaha tu'inu zawja ala ma'ishatihi. Ubangiji ma'aiki alaihi salamu ya keɓanci mabuciyar addini da ambato, domin ita mai addini tana taimakon miji a bisa rayuwarsa, wata ƙana'u bil yasir, tana isuwa da kaɗan. In babu a gode Allah, in Allah ya kawo shi ma a gode Allah. Wal baqiyatu, amma su sauran, wato waɗanda ba za tu dini ba, yuqi'nahu fil wuzri, za su afka da shi cikin saƙo, wal wabali, da lalas, wato aquba ta saƙo, illa an yusallimahu Allah ta'ala min zalika, sai dai idan Allah ya kuɓutar da shi. Wannan hadisi wanda Shehu ya kawo yana cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah a kitabun nikahi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wato faɗin sallallahu sallama tunkahul mar'atu li arba'in zuwa ƙarshen hadisi. Daga mutane akwai wanda ke kuskuren fahimtar wannan hadisi, kuma wani lokacin ma har ba'alin malamai, domin ko suna zaton cewa shi wannan lafazi tunkahul mar'atu khabarun ne yuqsadu bihil amru. Haka suke ɗauka, ba kore don kasu saba. Suna ɗauka cewa khabarun ne yuqsadu bihi al'amru, labari ne da ake nufin umarni da shi, tunda annabi ya ce ana auren mace dan abu uku. To amma ba haka ba ne, a fahimci hadisin. Ba annabi yana ba da umarni ba ne da sigar labari cewa ana auren mace dan kyanta, dan kuɗinta, dan danginta, dan addinin ta, karbauta da mai addini. Ma'anar tana nan a cikin wasu hadisan wadda aka rawaito su ta hanya daban-daban, kamar hadisin Dabarani wanda ya rawaita daga Anas ibn Malik, Ibn Majah daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tatazawwajun nisa'a li husnihin, kada ku auri mata dan kyansu kawai. A gun bai haƙi da lafazin la tankihun nisa'a li husnihinna maimakon la tatazawwaju. Gun Sa'id ibn Mansur a cikin sunan nasa da lafazin la tankihul mar'ata li husniha maimakon jam'i sai zo da sigan mufradi. Fa asa husnaha an yurdiyaha, kakku aure mace dan kyanta, wataƙila kyanta ya halaka ta. Wala tankihul mar'ata li maliha, kakku aure mace dan kuɗinta. Fa asa malaha an yudghiyaha, wataƙila dukiyarta ta sa ta taɓata. Wankihuha lidiniha, ku aure ta dan addininta. Fala amatun sauda'u kharma'u zatu dinin afdalu min imra'atin hasna wala dina laha. Manzo Allah ya ce wallahi mace baka kharma'u, suna cewa mummuna uku, kharma'u nakasashiya, in ji annabi ya ce wallahi in ta zama ma'abuciyar addini takan fifici kyakkyawa wadda ba ta da addini.
Da haka wancan zaɓi annabi labari yake bayarwa. Akwai wanda suke aure dan kyau, akwai wanda suke yi dan dangin mace, daga gu kaza ta fito, akwai wanda suke yi kuma dan dukiyarta, shine auren ɗauki sandarka. To annabi ya ce duk wannan abin da ya shafe ku ne ko ya dame ku, amma ni abin da nake umarta ku da shi zatu dini. In a kyan ne to a haɗa da addini, in a kuɗin ne a haɗa da addini, in a dangin ne a haɗa da addini. Lallai in sun haɗu duka sun fi, amma inda suka rarrabu to sai a yi iza maftaraka kana alhaqqu aula. In sun haɗu to shine mafi kyau. Fi duniya kenan hasana wa fil akhirati hasana. Amma in sun rarraba to a fifita addini. To wannan shine ma'anar wannan hadisi, sabanin yadda wasu ke ɗauka cewa annabi yana faɗar sifofin da za a duba ne in za a yi aure. A'a, kai ta shafa waɗannan sifofi. Imra'atun kharma'u zatu dini, akwai waɗanda suke a wannan makamin, su suna son su saba wa hawa a komai. Ana cewa malam na tsuguni shi ba auren mace ma sai mai nakasa. Ga yadda na ji a cikin iyalinsa har da kuturwa. Saboda haka wannan kadamin su ne. To ko kai ko ni misali muka auri nakasashiya, ai ba mu cikakken aure ba. Za ka ce kadamin su ne dai, karatu ne biyu ta kai mun faɗa laba malwarka su anan. Duk da Ibn al-Wardi ya tsana haka, la taqul qad zahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wa sal. Karka ce manya sun tafi, yace hanyar na nan bi ta zaka tadda su su. Kai ma in ka tafi zaka tadda su. Shi baya son kalmar Allah ba mu albarkacin su, to amma dai a bi hanya. To Allah ya ba mu ikon bi, ya ba mu albarkar. Wannan kenan. Ibn Hibban ya rawace da lafazin man tazawwaja mar'atan li'izziha lam yazidhu Allahu illa dhullan. Wanda ya auri mace dan kasaitarta to shi ko ba zai dada komai ba sai kaskanci. Wa man tazawwaja li maliha lam yazidhu Allahu illa faqran. Wanda ya auri mace dan kudinta to shi kuma fa ba zai dada komai ba sai talauci. Wa man tazawwaja li husniha lam yazidhu Allahu illa dana'atan. Wanda ya auri mace dan kyanta to shi kuma zai ta muni. Wa man tazawwaja imra'atan lam yurid biha illa an yaghudda basarahu wa yahsuna ko yuhsina farjahu wa yasila rahimahu ko yusila rahimahu barakallahu lahu fiha wa baraka laha fihi. Amma wanda ya auri mace dan ya tsare idansa, ya katangance farjinta da farjinsa da ita, ko ya sada zumuncinsa da auren, to Allah zai masa albarka a cikin matar, ita kuma zai mata albarka a cikinsa. Allah kai mana. Bazzar ya rawaci wannan hadisi daga Auf ibn Malik al-Ashja'i da lafazin udul marida wabtagu ko wattabi'ul janaza. Ku ziyarci marasa lafiya, ku je dubiya, kuma ku raka jana'iza in an yi sallata a raka mutum masawa na ƙarshe. Daga ranar ba za ku kuma ba wannan damar, ana rufe shi shikenan, sai dai ranar gudu ku haɗu imma wa imma. Allah ka sa mu dace. Ya annabi ce wala alaikum Allah tatul ursa, ba laifi kanku dan ba ku je biki ba, amma dai a je dubiya, a je rakiyar janaza. Wala alaikum Allah tankihul mar'ata min ajli husniha, ba laifi kanku dan kun ki auren kyakkyawa, dan baka auri kyakkyawa ba ba wani laifi. Fa Allah Allah ya ati bi khairin, wannan akasi kenan. Can a duba mara lafiya a raka janaza shine wanda yake wa mutane wahala, amma halartar biki ana didima, musamman idan za a yi taɓa kalashi, to sai ka haɓoye wa mutane ake kasa sangun dan za a samu gayyar soɗi da yawa. To an canja, an akasta. Manzo Allah ya ce fa Allah Allah ta'ti bi khairin, tayu ba alkhairi tare da ita. Wala alaikum Allah tankihu almar'ata li kasrati maliha, ba laifi kanku dan ba ku aure mai kuɗi ba. Wa alla malaha Allah ya ci bi khair, tayu kuɗin nata ba alkhairi a cikinsa. Walakin bi dhati dini wal amana, ina horar ku da mai addini da mai riƙon amana. Fabbtaghuhunna, ku nemi zuwa inda duk suke. A riwayar Imamu Ahmad Da Abu Ya'la da Bazzar daga Abu Sa'id al-Khudri da lafazin fa alayka bi zati ad-din wal khuluqi taribat yaminuka. Ina horonka da ma'abuciyar addini da ma'abuciyar tada mai kyau, taribat yaminuka. Wato in mun kalli zatu dini sai aka ce wal khuluqi, wannan adafin ba na mughayara ba ne kamar yadda Larabawa suke cewa al adafu yufidul mughayara. A'a, wannan adafi ne wanda yake nuna ihtimami. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa kunu lillahi qanitin. Wannan ba yana nuna salatul wusta ba sallah bace, yana nuna ihtimami, muhimmantawa. To wannan kenan game da wannan hadisi da Shehu ya kawo dangane da hanyoyin da ya zo. Sai game da ma'anar hadisin, faɗin sa alaihi salatu wassalam, taribat yadaka. To kalmar taribat kalima ce wadda ta'tili ma'ani a larabci, tana da ma'anoni, tana cikin zawatul afdadi, tana zuwa da ma'anar mu'ataba, zargi ko laifata ko suka. Ita taribat, taribat yadaka tana zuwa da ma'anar at-ta'ajjubu, yin mamaki. Tana zuwa da ma'anar ta'azimul amri, girmama al'amari. Tana zuwa da ma'ana alhassi ala shay'i, kwaɗaitawa kan yin abu. Ita taribat, amma asalinta yuradu bi haddu'a, addu'a ce asalin kalmar. Waɗannan furu'u ne daga asali. To sai suka yi saɓani wajen ayyana mata ma'ana. Wasu suka ce muta'alliqatun bil mustasna wa huwa din. Taribat dakan nan tana da ta'alluki da mustasna. Wanne ne mustasna? Tun kawal mar'u me almar'atu li arba'in: limaliha, li hasabiha, li jamaliha, li diniha. To idan muka ce muta'alliqatun bil mustasna, wanne ne mustasna? Dinu kenan, shine mustasna. Saboda cewa taribat yadaka, illa kenan, wa illa taribat yadaka. Ana aurenta dan kyau, dan kuɗi, dan dangi, ana aurenta dan addini. To alaika bi zati dini, ka ɗau mai addini. In ko baka ɗauki mai addini ba, to taribat yadaka. Wannan abun wasu suna ɗaukar cewa taribat tana da ta'alluki ne da mustasna, shine addini. Wasu kuma suka ce a ta'alluƙinta da mustasna minhu ne. Wanne ne mustasna minhu? Shine almalu, alhasabu, aljamalu. Saboda su ba a togace su a ƙarshe an ce alaika bi zati dini ba. Da ka taribat abun su muta'allika ce da mustasna minhu. Agun wasu taribat muta'allika ce da mustasna. To idan muka ɗauke ta akan wato muta'allika ce da wato mustasna minhu ko mustasna na farko, to zai zamana wato illa taribat yadaka, sai zama taribat yadaka suka ne, mai ma'anar suka ce. Idan muka ɗauke ta muta'allika ce da mustasna minhu, sai ta zama mai ma'anar yabo ce. Eh, duk bayanin yana tafi. Wato shi at-turab, dalilin da yasa kalmar ta zama cikin azzawatul abdadi, dan duk kalmar take cikin tana da ziddiya a ma'anarta, to akwai sababi da yake sa ta karɓi, tana karɓar ma'anar talauci. Ta riba ce daka shine wal iyazu billahi, ta hannunka ta talauta, ko ka ta riba ce daka, hannunka ta yi maya maya da arziki. Allah ka ba mu. Salihatul lil madhi wal qadhi ma'a, saboda ita turabu din ce take karɓar ma'anonin biyu duka. Tana karɓar almadhu, tana karɓar alqadhu. A turabu, yadda alqur'ani ba mu labari, hiya almasdarul awwalu li khalqil insani wa hiya almasdaru sani li rizqil insani. Turbaya ita ce sinadari na farko na halittar mutum, kuma ita ce sinadari na farko na arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa walar da ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala, sai ce mata'an lakum wa li'an'amikum. To da dukkan arziki masdarinsa turbaya, masdarinsa turbaya.
A gaba ya ce fal yanzur linsanu ila ba'amihi. Me masdarin ɗami? Ba'amul insani wanda aka ce fal yanzur lihi. Sai ce inna sababna al-ma'a summa shaqaqna al-arda fa anbatna fiha wa inaban wa fakihatan wa zaitunan wa fakihatan, sai ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Duk wannan masdari ne na arziki daga me? Daga ƙasa. Da ƙasa Allah ya fitar da shi, amin, saboda ma'aiki. To saboda haka a bisa wannan ma'ana ƙasa masdari ce na arziki. An ce taribat ya daka, to ana nufin ta sadu da waɗannan abubuwa waɗanda daga turabu suke faruwa ko suke samuwa. Duk da cewa rigimar da take ta malamai akan taribat ya daka faɗinta karatu ne, amma dai za mu tsami iya mahallin istishhadi don mu fitar da shari'a daga cikin wato dimar rigingimin malaman lugha. Abin da yake faruwa, Ibn Buzruja yana cewa ba zai yi taribat ya daka ta zama ma'anar arziki ba, domin shi a gunsa tariba ya tirabu ana istimalinsa ne a ma'anar taribu. A taribu in aka ce rajulun taribun a larabci ai faƙirun, mutum matalauci kenan. Amma ziddu taribi, wato tariba ya tirabu fa huwa taribun, sai a ce atraba fa huwa mutrabun. Atraba yatribu fa huwa mutrabun. Sai suka ce, malam ka bar mu tafi da karatu wannan ɗin kansa saboda wani dalili na kawo. Suka ce mu tsaya bayanin tadakulin lokaci. To a nan sai suka ce abin da zai masa cikas a awan haka ne, amma abin da zai masa cikas, ita kalmar muturabun wanda yake faɗa shine ma'anar arziki, to ta zuwa alƙur'ani da ma'anar talauci, domin Allah na cewa a wita amun fi yawmin zi masagaba yatiman za maqaraba aw miskinan za matraba. To yatiman za maqaraba aw miskinan za matraba, to ita matraba sunan ishtiqaqin ta mutrabu ne, kamar yadda ya faɗa. Atraba yatribu fa huwa mutrabun. Wato a yadda shi ke ɗauka atraba ishtiqaqin ta sunan ishtiqaqin ta mutrabu, gashi kuma alqur'ani an istimalin mutrabu, wannan sunan ishtiqaqin matraba mutrabu, kuma ana nufin matalauci. Sai ka ce to saboda haka wannan magana tasa ta yi karo da babban dutse. Wannan kenan. Har yau suka ce hadisin Anasu yana masa cikas kan wannan fahimta. Hadisin Anasu wanda ce lam yakun sallallahu alaihi wa alihi wasallam sabbaban wala fahashan, annabi baya alfasha baya zagi, duk da an san dai wannan mubalagar ma'anarta. Kana kulli ahadina inda mu'ataba, in annabi zai soki mutum ko zai aibata ko zai zarge shi kan laifi, yakan ce taribat jabinuhu ko tariba jabinuhu. Annabi yakan faɗa haka, tariba jabinuka ya fulan. To iyaka kenan idan annabi an mai abu bai ji daɗi ba, iya kyararsa ya ce tariba jabinu fulani. Suka ce to masu riwaya, kana iza da abiya ala ahadihim, ya kasance idan yi addu'a da kalmar tariba jabinuhu ga wani, aksara min sujudi, natijar ta sai a ga yana yawan sallah, yana yawan sujjada. Tariba jabinuhu, goshinsa ya kura. To maimakon a ga ɓaci ko ci baya ko wani abu, sai a ga yana yawan sujjada. Sai suka ce to ashe taribat ɗin nan arziki ce da ce taribat ya daka, saɓanin abin da kai Ibnu Buzruja kake cewa. Gashi sabbai sun rawaito yana addu'a da tariba kuma alkhairi na biyo bayanta. Suka ce wata rana yau wani sahabinsa irin wannan kyara ya ce wato tariba na haruka, ƙirjinka ya ƙura, faƙutila shahida, sai aka kashe shi a filin daga. Ya zama na ƙurar ta ya yi dumu-dumu da ƙura amma ta shahada. Suka ce to wannan ba arziki ba ne?
To da ka tariban nan in dai daga ma'aiki ta fito a siyaƙin magana da sahabbai, yabo ne, yabo ne. Da yadda yake ɗauka haka ne akasi za a gani. Har yau daga abin da suke kafa hujja da shi kan tariban nan, hadisin Ibnu Adin cikin Alkamilu daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tarribul kitaba wasajjuhu ko sujjuhu, sujjuhu min asfalihi fa innahu anjahu lil baraka ko lil haja. Manzo Allah ya ce ku kuranta ko kuma ku fudu fudanta fuskar littafi, ku lulluɓe shi ta ƙasansa, wannan yafi wato ga biyan buƙata. Idan za ka lulluɓe littafi to wajen rubutun za ka bari ƙura ta taɓa, kakka kife bayansa, juyo takardar ƙura ta taɓa ta. A yadda ma'anar hadisin take, sun saba gun ma'anar, amma wannan ita ce. Da alhamdulillah na samu naƙalin hadisin daga malam. Wata ran malam ya istishhadi da shi da lafazin tarribu wajhal kitabi fa innal barakata fit turabi. To sai wani a cikin waɗanda muke karatu a lokacin mai kwakwa sai yake tambayar malam, ya ce wayar wato a ina, a wani littafin hadisin yake? Sai malam yake cewa ba a rubuce na gan shi ba, a gun malam na tsuguna na ji, ni kuma Allah bai nufi na tambaye shi a ina ya gan shi ba. Malam na tsuguna ne ya gaya mun, ya ce Annabi ya faɗa tarribu wajhal kitabi fa innal barakata fit turabi. To sha'anin Allah, gashi karatu yau ya kawo mu ga hadisin mun cin mai, kuma ina fitowa da shi mai tambayar wannan a ina ya zo don kuma ƙara masa wataƙil. To shi yasa shi majalisin karatu yake da daɗi. Da ɗalibin makarantar nan ne, haguguwar zamani ta raba shi da gun. Gashi yau amsarsa ta zo bayan sama da shekara 20. Tun daga ranar da ya tambayar na riƙe da ita, kuma ni ma ban san a inda yake ba. A yanzu a sakamakon kunna nutsu wajen neman ma'anar taribat na gano hadisin, har na faɗaɗa saƙo. To amma ba zan mai ruwa da amsar ba, zan fitar masa da shi ya je ya daɗa bincike kai. To sai malam yake bayanin ma'anar tarribu ɗin, dan mu mun ɗauki ko a ɗibi ƙasar ne a zuba, ya ce a'a, ba ka ake nufi ba. In za a ajiye rubutu, a bar gun rubutun a inda ƙura za ta taɓa, kar a juya rubutun a rufe shi a ƙar ya zama ƙurar ta taɓa inda ba rubutu. Albarkar ƙurar tana sauka a cikin rubutun. Malam ce ma'anar hadisin kenan. To amin ya Allah. A wancan isnadi na Alkamilu, isnadi ne da ifi, sai dai albarkar bincike hanyoyi sun zo daban-daban na hadisin wanda za su mai da shi hasani. Ga daga cikin hanyoyin waɗanda Allah ya nuna mu, akwai al-afrad na Daruqutni ya kawo shi, akwai tarihu Ibnu Asakira ya kawo shi daga Jabir bin Abdullah, lafazinsa tarribul kitaba fa inna turaba mubarakun, shine lafazin Jabir bin Abdullah. Aqili ya rawace cikin addu'a nasa da lafazin tarribul kitaba fa innahu azamu lil baraka wa anjahu lil haja. Ibnu Mani shine Yahaya ya rawace shi daga Yazid ibn Abil Hajjaji da lafazin tarribul kitaba fa innahu anjahu lahu. Ibnu Adiyin ya rawace shi daga Jabir da lafazin idza kataba ahadukum kitaban falyutarribhu fa inna turaba mubarakun wa huwa anjahu lil haja. Ibnu Adiyin da Ibnu Asakir sun rawace shi da lafazin idza katabta kitaban fatarribhu fa innahu anjahu lil hajati wat turabu mubarakun. To malaman da suka zance akan hadisin sun haɗar da Ibnu Hajarin al-Asqalani al-Hafiz cikin al-Madalibul Aliya bi Zawaidil Majami'i Thamaniya. Cikin su akwai al-Allamatul Ijluni cikin Kashful Khafa wa Muzilil Ilbas amma ishtahara min ahadith fi al-alsunin nas. Ibn al-Jawzi cikin al-Ilalul Mutanahiya shi ma yayi batu kan hadisin, da haka hadisi ne hasani. To suka ce wannan hadisi yana raddin waccan magana ta Ibnu Buzurja cewa tarribun nan ko taribata dakan nan shu'uni ce, daka muta'alliki ne da mustasna minhu, ba muta'alliki ne da mustasna ba.
Kuna gane yadda karatun yake? Wannan rigimar da nake kawo muku, ko za ku yi bacci ku yi, amma da ni da waɗanda suke damuna da tambaya, wannan tambaya ne ba'i ne ko sulasi, to irin su nake ba haƙƙi. Kuma ku yadda kuke zata in ba rashin bin wannan hanyoyin, na farko gugarsu ta cika, butar ta shaƙe habba kifan magabata. Zaka in suna magana, magana suke yi ta wanda ƙirjinsu ya nauyi. Sai yara suka zo daga ƙarshen zamani da ɗan uwansu a gindin buta yana ta kacau kacau, wani yana cewa da daga jami'ar wace ƙasa, wannan ya da daga dokta wani, da duk waɗannan dai shiriritar da suke da mana da sunan Dakta daktan nan. Yanzu dai gashi sadda mai magana nan ya magana, ni na san ba ganin wannan hadisin ne malami ba, hanya ya nuna mai ta yadda suka yi ilimi mai albarka. Daga kawowa maimakon ya nemi ma'anar sai ba da tambayar wayar waito, sai malam ya ce ni ban tambayi na malamin ba, me ya gaya masa? Ka fara fahimta lokacin da zaka san wayar waito na gaba, yau ba gashi ba. Misali, fahimci me aka ce. Sadda muka zo a cikin littafin nan Nazmul Kubra, bi akasi awwali wa ahadin mattahad sababu ala akhihi muftaqad, malam sai ce ɗauko bartin na sama na uku, ɗauko al-islahu lil ma'arif rabbaniyati, sai ka hada da shi sai ya fita. Na kasa gane inda aka saka, sai ce zaka gane, ci gaba. Duk a cikin Nazmul Kubra ba inda na raina irin wannan gunyan. Haka malam yana nuna masa ne ilimi mai amfani. Tsaya ka fahimci me aka ce, ya tsaya neman wayar wato. An fahimci wannan? To wannan shine hanyar da magabata suka bi, karatun su yi albarka. Da ka Allah ka ba mu ikon kwaikwaya su. A cikin Barakatu Turabi, wanda shine karatunmu, taribat yadaka ko yaminuka a ɗaya riwayar, ya ishi albarka ga turabu. Hadisin Bukhari da Muslim, shawahidu ne na abin da ya wuce, cewa annabi na isti'malinta don neman waraka. Shahidi ne salihi ga waccan riwaya. Sai dangwaliyan bakinsa, ya dangwali ƙasar, ya ɗana ta a jikin ciwo, ya ce turbatu ardina bi riƙe ba'dina, zuwa ƙarshe dai mun kawo muku shi a baya. Duk da cewa kar kuma masu ilimin ƙasa, inda yanzu dai ya zama ilimin ƙasa ya zama musiba, kar saboda in na zo na wannan tambihi, kar wasu fahimci karatun bai bai su nausa wani gu su ɗauka ai gashi ma yanzu abin da aka faɗa, shi kansa annabi na dangwala ƙasa, da ya dangwali ƙasa amma ba tare wa tsubbuye ba, ya zana ya goge, ya zana ya goge. Ba suka muke ba, amma matasa in kuka daga ta ƙasar nan za ta raba ku da tawada. Ku tsaya ku yi ilimi na hakika. Hankalin matasa duk ya tafi kan ƙasar nan, saboda 'yan Abuja duk sun ɓata masu ƙasa. Da an ce kare ƙasa shikenan, ai mai zafin hannu ne, sai a ta kira a ta waya wannan yanzu wannan. Na ta gaya muku a irin 'yan Abujan wani yawa rogo ganin kitse, shi yana jin irin karatu kullu ɗa'irin ya lijil fakha. Ya ka zauna da shi, me zai kawo, me zai ce, kawai sai ya fara batun wai zaɓen da za a yi na 2007 ne da ta wuce, 7 ne a 2003. Eh, zai ke ce mun alaga ta malam ba wani tsegumi da aka samu a kai. Na ce babu sha'ani, ka tambayi kaza hanyar rafi. To shine irin matsalar. Tun daga ranar da na yi masa bayani na haƙiƙa, ba irin wanda yake son ji ba, ban kuma ganin sa ba, bai kuma gani na ba, ko kuma ce ni ban kuma ganin sa ba. To shine mushkilar. Wannan ribar da ake samu ta gaggawa ta sa matasa suna nema su ba ilimi bayan su koma shiririta. To kar ai haka. Don mun kawo wannan hadisi na turbatu ba yana nufin a koma ƙasa ba, a ɗauta wada ai karatu. Shi annabi da ya wannan ciwon kai ne ya dangwala ya kai ma an zo ciwon kai kai, amma ilimi tafi ka neme shi cikin hadisan ma'aiki, ba a gidan otuba dakila da harja ake samun sa ba. Wannan kenan. A hadisin Imamu Ahmadu daga Jabiru, wanda wannan hadisi shi ma na nuna albarkar turabu. Annabi ya ce turbatul jannati darmakatu, Darmakatun, hatta aljanna akwai turba, sai dai saboda ita aljanna komai nata daban ne. Annabi ce ita aljanna turbar ta darmaka ce, farin tsaki haka take, kamar farin tsaki. To wannan sai ki tuna min hikayar Sayyidina Sa'id ibn Jubair wanda na sha gaya muku, bayan sun artabin da suka yi da Hajjaju dan Yusuf Sakafi, an san a hannunsa ya shahada shi Hajjaj la'anatullahi ta'ala alaihi. Ranar da suka zo, bayan an zo masa da Sayyidina Sa'id ibn Jubair radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahu wa annabi, bayan duk irin tambayar da zai yi ya sami amsa mai gamsarwa, mai kurewa gare shi. A ƙarshe cikin fushi ya ce a yanka shi, ya umarni a yanka masa Sayyidina Sa'id ibn Jubair. Aka sa a daidai lokacin yana kallon alƙibla, sai ya ce wannan ayat take faɗar a dubi alƙibla, ba fa san wajhul lahi ba, fa wallu wujuhakum shatr al-masjid al-harami. Sai cewa yayi kar ku yanka shi yana duban masjid al-harami, ku riginginta shi ku yanka shi. Hajjaj ibn Yusuf su ne wahabiyawan farko, ana juya shi. Kuma wani abu gangaren ne Hajjaju na alƙur'ani, harafi in ka kuskure Hajjaju zai kama ka, don kusan wannan gangaren ne, mahiru ne. Eh, ku dai gane karatun wai dan a fahimci shi yake cewa yanka masa Ibn Jubair ba a wannan hadda ba ne. Yace a juri ginginta shi, sai ya ce wa fis sama'i rizqukum, sai ce ku tuyar da shi kar ku yanka shi ta kiya. Sai ce na khalaqnakum wa fiha nu'idukum na nukhrijukum taratan. Wannan fa zai tafi lahira ake wannan artabu, ana murgina shi can za a yanka, yana lanyace ya wada'in da Qur'ani. Aka kifa shi ya jami'a khalaqnakum, sai ce ku juyar da shi yamma, sai ce aina ma tuwallu fa thamma wajhu. To ya kure shi saboda gangaren ne na alqur'ani. Shi Hajjaju harafi in ka bata alqur'ani Hajjaju zai kama ka. Sannan aka yanka shi Sayyidina Sa'id ibn Jubair. To wannan yana tunan wannan turabu da aka kawo, na khalaqnakum min barakatit turabi. To kafin mu wuce, wani tambihi muhimmi a wani program na saurara na wani malami daga manyan malaman Saudiya, kai shi ne ma shugaba, saboda su sarauta ma ilimi a gunsu sarauta ne. Akwai Alu Shaihi, akwai Alu Sa'ud. Alu Sa'ud su ne suke mallakar abin da ya shafi harkar mulki, Alu Shehi su ne sarakuna na harkar karatu, kuma alifan shehu din yana nan, duk sanda aka ya mutu za a naɗa wani. Su biyu ka wannan a addini, wannan a lamarin duniya. To shi ɗaya daga ciki wanda girmansa ya kai ga ya mutu, halifansa ya shi ne yake tafi da kujera, amma har yanzu shi ake karɓa fatawarsa daga lahira ake karɓa, kasa-kasansa ake sa an buɗe mai tasha guda. A gurguje dai an fahimci me nake. To shi wannan malami sai yake wani karatu wanda yanzu ya munasaba, karatun ya munasaba saboda darmakan nan da na kawo, wata kalma ya faɗa shi wannan malami. Ina son aji ne sosai, tambayi ne mai kyau na ilimi, saboda sadda aka sa shin nan abun masu bin wannan hanya tasu ma'ana salafiya, tunda yanzu sunan da suka koma kenan. Wato ko wahayi ne ya sauka ba zai iya kankare abin da yake faɗa ba. Sadda yake faɗan maganan nan, da abin za a iya buɗe waya a yi magana da shi tare da ƙasaitan nan da girman da yake kai. To ina tabbata wa jama'a ba da wata wuya ba, wanda duk yake kallon program zai tabbata kuskure yake faɗa. Me ya rufe idansa a lokacin yake wannan fatawa da zan kawo ta shine yana son ya soki sufaye. Idansa ya rufe ya farwa sufaye. Shine yana magana kan cewa alhamdulillah, cewa yana daga ma'ayiru na gane sihhar hadisi idan ka auna shi da hankali yake karbuwa. Ya haka ne, ni ma akan haka nake.
Duk hadisin da na auna shi da hankali ki karɓa, ba zan karɓe shi ba, sai dai bisa sharaɗi ɗaya, in yana magana ne kan gaibiyatu. Amma in hissiyatu ne za ka iya gani ko ka ji, a faɗa abin da ya saba da hissi, to ba annabi ne ya faɗa ba, sai dai in gaibiyatu ne. Wannan shine sharaɗi na farko da bai sa ba. Sai ba zama sai ce kamar irin hadisan nan na sufayi, duk za ka ga in ka auna su da hankali ma za ka duk shiririta ne, suna muzanta musulunci, suna yi wa annabi ƙarya. Kamar hadisin da suke faɗa duniya gaba ɗayanta akan ƙahon sa take, shi kuma sa akan gadon bayan kifi yake. To ina wannan banda wacce muzanta musulunci ne, kai ka san annabi zai faɗa haka ba. Annabi ce duniya tana kan wani kifi ne wannan, tunda aka yi ta kifi yana to me hikimar ahli ciki? Yace azabtarwa ce gare su, ko dai su zama masu rai ko marasa rai, in masu rai ne kaza, in marasa rai ne gasa akan ƙahon sa, shi kuma san yana kan kifi. Yace to wannan irin aba'ilu ne na sufiya. To wannan darmakan nan ta yi munasaba da karatu, ko da yake na ji yan uwa da farko sanda na kawo sun ba haka ya kamata in ba ka'idar ƙwararren mai wa'azi da na faɗa aka yi dam, sai in tambayi me ake fahimta a kai. Kai ka fara cewa ba haka ba, kai me ra'ayinka? Kuma misali wannan shahidi nasa shi ga ra'ayinsa, in kai ne misali ya za ka yi da shi? Sadda ya faɗi wannan ya ce duk abin da aka auna da hankali ce a hankalci a ci an sa duniya akan ƙahonsa, sa yana kan bayan kifi, me hikimar haka? Ko da ya zama azabtawa gare su ko kuma ya zama abu mara hikima. A to ai ra'ayina ne wannan, ra'ayina ne, kai ka kawo naka. Amma dai a gurguje jama'a mu aje wannan gefe. A hadisi zan kawo hikimar wannan magana, muhimmancin ta. Su bayan da yake faɗa na san akwai Shehu Abdulkadir a ciki, ko ba Shehu Abdulkadir ba, dukkan su akan haka suke, suna faɗa cewa lallai duniyar nan tana kan ƙahon wani sa na ƙudura, shi kuma san yana bayan wani kifi na ƙudura. Zira'iya min fawqi samawati kulliha wa min tahti batnil huti amdadtu rahati. Da wannan magana yake, ya ce ban kawar su ba, ya ce ina taɓa fauka sawati da tafi na na dama, ina iya sa tafi na na hagu a ƙarƙashin cikin kifin da yake ƙarshe a ƙasa, domin a sama daga fauka sama daga arshu shikenan, a ƙasa kuma daga farshu shikenan, ba da hutu sai farshu shikenan. Yace to min fauqi samawati zira'i wa min tati badin huti amdattu rahati. To da ita yake. To sai mu gaya mai kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne, akwai waɗanda yake tayawa cara, akwai sautin da yake iyarwa, kuma ya yi daidai saboda gadansa kenan. To sai dai waɗanda yake kaiwa harin su kuma suna faɗa a wannan ƙasidar da bai kawo baitin ta ba, wataƙila saboda ya kana a yani mana kara, wataƙil in ya duba ƙarshe-ƙarshe bayan duk wannan cikar da gausu lahir azamu yayi, sai yake rufewa da faɗinsa: wala alimun illa bi ilmi alimun, wala salikun illa bi fardi wa sunnati. Yace kaka zaci da ka ake magana, magana ce ta wanda shi ba malami ake kiransa ba, uban malamai ne shi. Wala jami'un illa wali fihi minbarun, wala minbarun illa wali fihi hudbati. Yace mai wannan magana shine wanda duk inda aka ce ga wani jami'i to ina da mimbari a cikinsa, kuma duk inda aka ce ga mimbari da huɗubata a ciki, ko wanda na koyar, ko wanda ya koyar da wanda ya koyar da wanda, har dai ta je daga bayyana ta zuwa ce duk wanda zai isa yana da relation da ni. To ya ce shine mai magana, kakka ji maganganun haka. To amma shi malamin sai ya tsaya iya can, bai dubi waɗannan ba ko kuma bai yadda da su ba. To bari mu nuna mai haka ne. Inda an buɗe waya sai in buga tare da ban girma a matsayin ɗalibi, ko da gaske nake, dan a shirye nake in na ga yafi ni gaskiya in ban magana shi Abdulkadir na ta bin Bas. Ni ba tsari na ba ne wannan, saboda shi Abdulkadir shi yake gaya mana duk abin da ya inganta daga kakansa shine addini. Da ya faɗi wannan ɗin ma inganta ce daga kakansa. To ni tambayar da zan yi wa shi Malam bin Baz, Akan wannan mas'ala shine, ana gafarta malam, ban kaura ce ta sufaye, amma shin in aka samu irin wannan magana a bakin malaman hadisi, su ma sun tabbata masu bankaura ko ban da su? Kun dai san amsar dole yau. Idan malamin hadisi ya faɗi wannan magana da Shehu Abdulkadir ya faɗa, shi ma ya tabbata cikin masu bankaura ko ku a'a, sun da shi malamin hadisi ne ya zama gaba ga gaskiya, da haka shi ba bankaura yake ba. Dai kun san amsar. To yana bani wani amsar, sun ce to Allah gafarta malam, kafin sufaye ka fara faɗar Bukhari da Muslim duk suna sun faɗi wannan bankaurar wadda sufaye suka faɗa cewa duniya akan karnus sauri take, shi kuma hutu yana ɗauke da sauro. Amma karanta fi cikin Buharin, bari in bi ta ƙofa silsilatul ahadisi sahiha, saboda suna nan yadda abin zai zama kinkirin na nan su ji ni ta gidan Shehu Albani zan shiga cikin, zan shiga wa ƙofa, ta ƙofa zan shiga wa a gurguje kuma dan kar a wahala gun nima. Lamba ta 438. Bayan ya yi fitar ya ce muttafaqun alaihi, ma'ana rawahul Bukhari ya faɗi lambar, rawahu Muslim ya faɗi lambar a cikin Fathul Bari, ya fitar riwayar Bukhari daga sharhin Fathul Bari. Ga abin da Malam Albani yake faɗa: an Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Sa'id afwan al-Khudri qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce takunu al-ardu yawm al-qiyamati khubzatan wahidatan yatakaffa'uha al-jabbaru bi yadihi. Duniya gaba ɗayanta idan alkiyama ta zo za ta zama curin gurasa da Ubangiji ya dadime ta da hannunsa. Mufassara da za su fi ganewa, kama ya takaffa'u ahadukum khubzatahu fi safari, irin yadda ɗayan ku yake dadima gurasarsa idan zai tafiya, nuzulan li ahli aljanna. Wannan gurasar za ta zama wato kabaki ne na garar baki. Duniyar gurasa Allah zai mai da ita, a je a yi mana ban asho da ita a gidan aljanna, da ita za a fara. Fa'ata rajulun min al-yahudi, sai wani mutum daga Yahudi ya zo ya ce ya barakallahu alaika ya Abal Qasim, Allah ya maka albarka baban Alqasim. Wannan bayan fa annabi ya gama mu'jiza, annabi ya gama ba labari, sai ga wannan ba Yahudi sai ce ala ukhbiruka bi nuzuli ahli aljanna, bana gaya maka ba me garar bakin yan aljanna yawmal qiyamati, ranar lahira? Qala bala, annabi ce gaya mun. Sahabbai za su buɗe kunni, yanzu annabi yake gaya musu garar bakin aljanna ita ce duniya ta zama curin gurasa, Allah ya raba wa yan aljanna ita. Sai wani ya shigo wanda ba musulmi ba ne, suka gaisa, sai ce bana gaya maka ba garar bakin yan aljanna? Sai annabi ce na'am, ya kuke da tana kashe kunni? Sai ce takunu al-ardu khubzatan wahida, gaba ɗayan ƙasa Allah zai mai da ita curin gurasa. Fa nazara annabi sallallahu alaihi wasallam ilaina, sai annabi ya bi mu da kallo, yaya ya kuka samu labarin da na baku? Sun mazahika, da ƙarshe sai annabi ya fashe da murmushi hatta badat nawajizuhu, sai da aka ga tiraman haƙorinsa. Sun makale ce sai wannan bai ya kuma cewa ala ukhbiruka bi idanihim, bana ga maka ba meye miyar da za a ci gurasar da ita? Ba Yahudi ya ce idamuhum balamun wa nunun, za a musu miya da balamu da nunu. Su kan sahabbai suka ce ma haza, me balamu? Ta yi yahudanci ne, yaransu ne. Sai ce saurun wa nunun, kifi ne da bijimin sa ƙwarai, ya akulu min za'idati kabida sab'una alfan, abin da zai ragu bayan yan aljanna sun ci, raguwar hanta kawai mutum 70,000 zai kasa cinye ta, raguwar hantar. Baya ne hikimar su aka kiwata su tsawon wannan rayuwa? Shine Allah ya kiwata su, ya ɗora duniya akai, ta ce ita gurasar da za a bayar, gasan da za a yi taushe da kifin da za a yi a ƙasarsa. Don haka aikin su kenan, jira suke a yi alkiyama, a yanka kifi, a yanka sa, duniya ta zama gurasa, su kuma su zama naman miya. To idan wannan dai bai zama bankaura ba, dan Allah a yi wa Shehu Abdulkadir afuwa, dan ya ce akwai hutu ɗin nan. Nunu dai an san alhutu shine nunu, zunnunu yana na alqur'ani, annunu hutu kenan, baɗin hutu shine nunu din wannan. An ji wannan zance?
Saboda haka na kawo wannan hadisi. Na tsallake na farko wanda istishhadi da shi darmaka din, yana ba da shahidi da darmaka cewa ƙasar ta kuma fara ce kamar tsaki. To wannan sai kawo na gamba da amsa, amma na saurari program din da wajen wata 2 ko 3 sadda yin shi. To jama'a, wannan kenan. Amin. Na ƙarshe da zan rufe da shi kan mas'alar baɗin huti, da Shehu ya ce baɗin huti a fa sani babu wani aya da ta nuna ba zai yiwu ba, wani hadisi da aka saba. Amma cewa ƙasa za ta zama kobza, wanda yana cikin Bukhari, dan karma ce to ai ba a kawo hadisin cewa ƙasa tana kai ba. Yayi wannan bauɗe bauɗen misali, abin ne da ka faɗa za a yanka wani sa wanda guntuwar hantarsa za ta ishi mutum 70,000. Ba a faɗi duniya tana kansa ba, baka kawo mahallin shahidin. To shine nake jero wannan, ya kamata ku zama masu adalci walau ala anfusikum. Domin ne idan muka dubi cewa duniya tana kan ƙawansa, sa yana kan kifi, bai saba da wani nasi ba, sai dai watakila hankalinka, yadda shi malamin yake faɗa, in ya saba da hankalinka ya saba. Wannan magana ta ina ya saba da hankalinka ba? In da za a auna da hankali, menene na lahira zai daidai da irin rayuwar mu ta duniya, balle daidai da tunaninmu? Saraɗin nan da diddidiman nan da za a yi ta kansa za a wuce, an ce bai kai kaurin gashi ba. Haka ya kamata wannan ka ce a hankalce a daɗa ma bayani. Bai kai ya silin gashi, kuma ga kaifi kamar reza, kai an ce ya fi reza kaifi, kuma taka za a bi a wuce. Allah ka kuɓutar da mu. To amma ita curin gurasan nan da ta zo lafazinsa ta za a mai da duniya gurasa, inda za mu kalli lafazin to sai mu ga yana da karo da ayoyi da yawa a zahiri. Misali aya ta 3 cikin Takwir, Allah ce wa idal jibalu suyirat, wanda su ne turakun ardu din, Allah ce tafi da su zai. To ina kuma abin da za a gurasar da shi? Misali wa idal biharu sujirat, su ne dai ardu din duka, su kuma ƙone su za a yi. Aya ta 21 cikin Fajar ya ce kalla iza dukkatil ardu dakkan daka. Ko dai ba a fassara maka an ce dakkan daka, ka san ai ta sha daka dan da ke ta za a yi ta ƙasar. Kuma nan yana cewa turewa za ta zama gurasa, wannan kuma nasin yana cewa me za a dandake ta da karo ko ba. A zahirin sa gashi akwai. To me yasa ne da zama yana hankali, musamman da yana karo da zahirin nassi? Mu tafi suratul Zalzala, aya ta farko, ya ce me? Idza zulzilatil ardu, girgiza ta za a yi a daidaita ta. Haka an suke mutuwa jibalu kal ihnin manfush, ihnu an galala da aka sheke, manfush an sheke. To kuma wannan tana magana cure ta za a ta zama gurasa. Ba muna cewa ba zai yiwu ba, a'a, hankalin da yake faɗa muke kawo mai. Ai ga wanda ya fi magana Buhari ta fi kama da shiririta, ita ya fi kamata a Musa. To sai a tashi Buhari daga aiki, da wanda ya kawo shiririta ɗaya zai kawo biyu, ya kawo uku, ya kawo huɗu. Kafin a tashi su Buhari daga aiki dan sun ce min tati baɗin huti, sai a fara tashin al-Imam al-Bukhari. To sannan sai Shehu radiyallahu anhu ya gangaro, muna da fassarar nassin mu na bayani, yana mana sharhin hikimar da ta sa annabi yake ɓanci zatu dini da ambato. Wannan duka karatunmu muna bayanin taribat ya daka zatu dini. Sai Shehu ke cewa li annaha tu'inu az-zawja ala ma'ishatihi, domin tana taimakon miji bisa rayuwa, wata qana'u bil yasiri, tana isuwa da abu ɗan kaɗan. To wannan karatu ya gabata, mun kawo shi a babin bayanin masu karhanta aure, wanda suke istidlal da hadisin Abu Na'im na Hilya da Bayhaqi a Zuhudu da Rafi'i da Khattabi daga Abdullahi bin Mas'ud, wanda Bayhaqi ya rawaito shi daga Abu Huraira. Mun karanta shi ba sai mun maimaita ba, cewa yana daga alakar mutum a ƙarshen zamani hannun matarsa ta dinga aibata shi da talauci, ya faɗa hanyoyi ya halaka.
An tuna shi aiko, in ba haka ba iyayensa, in ba haka ba ƴaƴansa, in ba haka ba makotansa, in ba haka ba danginsa, a dinga cewa dai wane ne kadai har yanzu yana nan a cikin kwata, shi kuma wannan abu ya tayar mai da hankali, da haka maimakon kwata zai fita ya ambaliya ya daki cikin lambatu. To wannan yana cikin hadisan da suke tabbatar da wannan magana da Shehu ya faɗa. In mace ta zama saliha za ta dini, babu ruwanta da wannan abubuwa, balle ta an giza ka gan nemo su ka halaka ka halaka ta, ko ta halaka ta halaka ka, dai ita ce ta fara halaka. To ƙari akan wancan na baya, riwayar Imamu Ahmad daga Abu Umama da isnadi da ifi, Abu Na'imin cikin Mu'jamus Sahaba daga Izzatul Ashja'iyya, Baihaqi daga Abu Huraira. Lafazin farko, wato mai riwaya ta farko shine Abu Umama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittala'tu fil janna fa idza aqallu ahliha an-nisa'u, ko fa idza aqalla ahliha an-nisa'u. Yace na hangi ko na ga aljanna sai na ga mafiya ƙarancin cikinta su ne mata. Rabbi sallim sallim. Fa qultu, sai nace ana nisa'u, ina mata? Fa qila, sai aka ce shagala hunna al-ahmarani, suna can wajen faɗi tashin neman ja biyu, gwal da kalolin atamfofi. Yace to garin wannan duk sun bari suna wuta, ya za a yi a sa gwal, ya za a ɗaura kala atamfa mai kala. Yace to ahmarani sun halaka su, az-zahabu wa za'farani, in ji ma'aiki. Lafazin na biyu shine wato Izzatul Ashja'iyya, wailul nisa'i min al-ahmaraini. Annabi ya ce kai co ga mata daga jajaye biyu, az-zahabu wa za'faran. Lafazin na uku shine Abu Hurairah, wailul lil nisa'i min al-ahmaraini az-zahabu wal mu'asfar, maimakon az-za'faran. To saboda haka ne ya zama na wannan sifa tasu ta sa su suke abin da ake cewa wato neman abokin mutuwa. Tunda su sun shagala da ahmaranin nan, to kai ba za su barka ba ka tafi aljannan, kai ma zo ku tafi tare. Haka sai kai da gaske kai miji. Annabi ya ce an nuna mai aljanna ya lalaba, mafi yawanta ba mata, aqallu ha an-nisa'u, mafi yawanta maza ne, mafi ƙarancin ta mata. Ina suke? Aka ce suna can a gungwal da atamfa mai kala. To ka kiyayi kanka ka ta gayyace ka a wannan so din, kai ma ka halaka gun nemo gwal da atamfa mai kala. Ana jin wannan karatu? Dan haka ne ma'aiki ya ce ɗa'atun nisa'i nadama. Wannan su gani ba suke zaton su kan mata annabi, wallahi tsamo su yi daga halaka. Saboda kai namiji ana son ka zama tsayayye, daga sadda za su ce ga hanya bata ka ce a'a ga ta shirya. Kada daga ta ce ai abu a je ko a ci bashi ko a yi ƙarya ko a yi damfara dan kawai a zo a yi mace me take so. A'a, a gaya mata ba ni da iko. Shine ma'anar awwidu nisa'akum qawla la. Ku saba musu da cewa a'a, kas ku saba musu da e, kas ku yadda ku saba musu da e, in ji manzon Allah. Ku saba musu da a'a. Dun dan ne dan a tafi lafiya. Ai bala'ul fatattiba'u hawan nafsi wa bazlu hawa dumu'ul hayni. Allah ya tsirar da mu. Babu mu iya tsallake wannan tarko sai idan Allah ya mai luɗufi ya fi ƙarfinta, kamar da Shehu ya faɗa, ko aka yi mai luɗufi ya auri ta gari. To Allah ta'ala kai mana. To wannan magana kuma da Shehu ya faɗa ta zo a cikin ahadisu, daga ciki maɗauko na Ɗabarani daga Anas ibn Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shatr dinihi falyattaqillaha fi shatr sani. Wanda Allah ya azurta shi mace ta gari, to ya azurta shi rabin addini. Kun ji fa jama'a, rabin addinin yana cikin tagari. Daga radda ka zama ka da mace ta gari, to ka rasa rabin addini. Sai annabi ya ce to abin da ya rage mai ya jajirce, ya zage dan tsegun ɗaya kasan. Amma dai an baka mace ta gari, to Allah ya sallame ka a rabin addinin ka. Rabin rigimar da take gaban ka Allah ya ɗauke maka in ya baka ta gari. Allah ka ba mu. Haka manzon Allah kakansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina nufin shi kakan Shehu din. A ɗabaraniyar wato cikin Kabir da Sagir da isnadi sahihi, ko cikin Sagir din shine isnadin sa sahihi daga Ibnu Abbas. In kun zo kwafi ko lamba ƙasa ku rubuta daga Ibnu Abbas. A sannan ya sake ruwaito shi da wani isnadin daga ban daga Abu Umama al-Bahili, lafazin na shi Bahili ne.
Yace qala sallallahu alaihi wasallam li Mu'az, annabi ya ce da Mu'az ibn Jabal, ya Mu'az, qalban shakiran wa lisanan zakiran wa zawjatan salihah tu'inuka ala amri dunyaka wa dinika khairu maktasaba an-nas. Harshe mai yawan zikiri, ka zama zakiru, lisanan zakiran. Na ɗaya kenan ji annabi. Na biyu ya ce mace ta gari da za ta taimake ka ala amri dinika wa dunyaka, da za ta dinga agaza maka kan al'amarin duniya, ta dinga tallafa maka kan al'amarin lahira. To ya ce duk arziki da ɗan adam ya samu babu irin biyun nan, harshe mai zikiri da mace mai bin Allah. Allah raya mu kan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Akan zikiri ka kashe mu muna cikin zikiri. To wannan yayi daɗi. La ilaha illallah, anzalallahu jallallah, la ilaha illallah, alaina tajallallah. La ilaha illallah, anzalallahu jallallah, la ilaha illallah, la ilaha tajallallah. Aya zikiri kai ne wata a duniya, idan na wace kai za ka kai ni ga Ahmada. La ilaha illallah, Allahu. To dan haka nake faɗa, duk a ajiyar gingimu mu rufe duk littafan sufaye, ku ɗauko hadisan a zuba. Har gobe falala muke tarawa, ba mu taɓa samun suka. Kuma mun ce, mun faɗa, mun ƙalubalanta. Tun muna faɗa da niyyar a ƙare mu, har muka zo muna faɗa da cika baki. Cewa in akwai inda aka soka ku gaya mana Madina. Sai daga ce mana Ibnu da jaddu da sibdu sun ci. Ba wanda ya aiko min da Ibnu da jaddu da sibdu, duk wannan da ni da su equal share. Babu wanda ya aiko su, ni cewa ne gaya mun Rasulullahi ne. Shi dai kullun ya faɗa ya muke. A babin aure muke. A can a babin ziyarar mara lafiya sai dai bayanin zikirin. Gashi yau ana bayanin yadda za a zaɓi mace ma, ana bayanin ta zama zakira. A nemo wadda take da zayyanar dala'ilu da Qur'ani. Ana ji ko? A wata riwaya, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Duniya duka dai kyale-kyale ce, mafi alkhairin kyale-kyalenta mace ta gari. Allah ka ba mu. To zuwa ga wannan ma'ana ne Imam Shafi'i ishara da faɗin sa, inna fil jasadi mudga, ya kawo zuwa ƙarshen hadisi sai saba ya ce wa fil baiti mudgatun idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu wa hiya al mar'atu. Ya karanto wancan hadisi, inna fil jasadi mudga, a jiki akwai tsoka, in ta gyattu jiki ya gyattu, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Sai Imam Shafi'i ya ce to a cikin gidanka ma akwai wata tsoka, in ta gyaru, in ta gyattu gida ya gyaru, in ta ɓaci gida ya ɓaci. Su da kansu suke wa kansu wannan kirari, in babu ku babu gida, in kun yawa su da kansu. To wannan magana da Shafi'i ya kawo cewa sai ta gyaru gida zai gyaru, saboda za ka batta ne da ya ka tafi nema, usulubin ta duk shi suke ɗauka. To ma'aiki haka ya faɗa, da ya tashi raba masailu sai ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, a dukkan ku nan yan gadi ne, kuma kowa Allah zai titse shi kan abin da ya gadi. Sai yake faɗar yadda Allah ya raba duki, sai ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, shugaba kiwo yake na al'umma, za a tambaye shi kan wannan bisaisai ya kai kiwon su. War rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyati, shi kuma mutum shi ma an bashi kiwon iyalinsa ne, za kuma a tambaye shi ya kiwata iyalin. Amma da ya zo kan mace alayhi salamu sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Kun ji baiti kamar da Shafi'i ya faɗi, ya ce gidan yana hannun mace, shi yana ɗauke da nauyin, amma gidan a hannunta yake. Kaji masu iko, masu abu wai da abin su kula ta ga annabi ce gida nasu ne, wa mas'ulatun an ra'iyata. Da haka lahira in za a tambaya kan lamarin gida, Tun daga kan gishiri, daddawa da kuka, ita za a bi. Ya aka yi da waɗannan? Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, shi kuma mai hidima a kanti yana makiyayi ne kan dukiyar uban ɗakinsa, ko ta fatauci ce, ko ta kadara, ko ta juyawa ce. Wa mas'ulun an ra'iyati, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka kowannen ku abin ba kiwo ne, abin tambaya ne ga kiwonsa. To wannan jumla ba za mu faɗaɗa kan ita mace ba, sai mu ɗau nukuɗa ta farko daga ciki, saboda yau bari muke. Yadda annabi ya ce al-imamu, to suka ce awwala bil imami, thumma sanna bir rajuli rabbul a'ila, thumma sallasa bil mar'ati ala hasabi hajmil huquqi. Ya fara da shugaba, ya biyanta da mai gida, ya biyanta da uwar gida. Musulunci ba abin da ya bari. To mu ɗauko fiƙiya ta farko, me yasa aka fara da shugaba? Suka ce saboda ninninkuwar haƙoƙi a wuyansa. Haƙoƙin nan nasa sun zo ababen rarrabewa a riwayoyi daban-daban, ba shi ne karatunmu ba, amma dai Allah masa alƙawari da aljanna in ata biha wa lam yuqassir fiha, in ya iyayensa bai taƙaice da gangan ba, to wannan shugabanci zai zama hanya zuwa ga aljanna. Daga cikin abin da ke tabbatar da wannan, riwayar Muslim daga Iyad ibn Himar, ya ce annabi ya ce sami'tu Rasulullah, Iyad ya ce na ji annabi ya cewa ahlul jannati thalathatun, yan aljanna mutum uku ne, ma'ana masu garantin aljanna. Wanne ne na farkon su? Ko ba ku san hadisin ba? Zu sultanin muqsidun, shugaban da ke mai adalci, mutasaddiqun muwaffaqun, mai yawan sadaka, mai neman daidai ya aikata, wa rajulun rahimun, da mutum mai jin kai, rafiqul qalbi, mai arafiyar zuciya, li kulli dhi qurba, ga na kusa da shi, wa muslimin, da musulmin nesa, yana son alheri da kowa, yana jin kai ga kowa. To annabi ya ce wannan ku gaya mai jin kan Allah dole ne a kansa. Dan haka kana son a ji kanka, to ka ji kai, kar ka dinga wallahi ba za a yi mun bari ba. Kai ma in ba a bar abin da kai ba, ba za ka kai ba. An ji na biyu ko? Wanne ne na uku? Wa muslimun, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa afifun muta'affifun du iyali, da mutum da ya tara iyali amma ba su sa shi yana bin hanyoyin rashin gaskiya ba. Ga nauyin dai, amma yana ƙoƙarin ya zai yi ya ga komai da zai yi na halal ne. To wannan ga janibin idan ya kyautata, idan ya takasiri to sai ya zama hanyarsa zuwa wuta. Allah ka kare mu. Shi ma wannan Musulmi ya rawaito daga Ma'aqil ibn Yasari, ma min amirin yali umur al-muslimina summa la yajhadu lahum wa yansahu lahum illa lam yadkhul al-jannata ma'ahum. Babu wani shugaba da zai Allah zai danka mai shugabancin mutane ya zama na bai wahala dan su ji daɗi ba, ana ji, bai kyautata nasiha gare su ba, face ba zai shiga aljanna tare da su ba. Ma'ana za su shiga aljanna yana kallo ba shi. Abu Dawud da Tirmidhi daga Abu Maryam al-Azdi suka ruwaito. Abu Maryam ya ce na je gun Muawiya sai na tarar da masu tarewa sun hana na shiga. Na zauna yini guda, sai daga baya bayan na shiga sai na ce masa amma sami ita kaula Rasulullahi ya Muawiya, baka ji faɗin annabi? Sai ce mai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Na ce na ji annabi da kunnan nawa yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, wanda Allah jibinta masa wani lamari daga al'amuran musulmi, fa hatajaba duna hajatihim, yasa shamakai baya ga bukatunsu, ma'ana ya hana bukatunsu su so inda yake, wa khallatihim, da matsalarsu, wa faqrihim, da talaucinsu, itajaba Allah anhu duna hajati wa khallati wa faqrihi yawm al-qiyamah. Shi ma Ubangiji zai fatali da bukatunsa da matsalarsa da talaucinsa ranar lahira. Sai Muawiya ya ce take yankina naɗa ka kai ne advisor na harkar nauyin mutane da bukatunsu. Ya masa ofis, aikinsa kawai duk mai buƙata ya zo ya faɗa, ya bincika, ya tabbatar, ya miƙa buƙatar. Ya karɓi wannan gyaran. An ji wannan? To a babin wannan haƙƙi, shi kuma haƙƙin shugaba kan mabiyansa shine su yi ɗa'a gare shi, su yi ikhlasi a addu'a, ba a idansa ba. Wanda zai je gaban shugaba ne addu'a fadanci ce, in ta gaske ce yi masa bai san ka ne ba. Haka ya zo a hadisi. An fi son za a yi shugabanni addu'a in dai ta gaske ce, kai musu a bayan idansu ba a gabansu ba.
Sai Bukhari ya rawaito daga Anasu, isma'u wa di'u wa in istu'ila alaikum abdun habashi. Haƙƙin ku shine ku zama masu ji masu bi ga wanda Allah ya shugabantar da su kan ka anna ra'asahu zabiba, ya ce ko da kuwa bawa ne ba habashi, yana nufin baki, saboda habashi an san su baƙaƙe. Karka ce a'a ni ne dan dangi, ni ne dan nasaba, a dubi cewa Allah ne ya bashi. A wata riwayar man ya fasha kara wa uziya fasa barka na fi darajati yawmal qiyamah. Wanda aka bashi ya gode, aka hana shi yayi haƙuri, to zai zama tare da ni a daraja ta ranar lahira. Wannan na fito da shi saboda lafazin da ya zo na hadisi kai, wato yana da muhimmanci jama'a su dinga fahimtar da wannan hukuku. Sakamakon biyowar hadisi ko ku karatunmu ta kan wannan nassi, man odi ya fasha kara. A kullum kamar da nake faɗa mana, ni a tsarin da nake son Allah ya karɓe ni, kan in zalunci wani mahaluki. Sadda duk za a ce an maka ba daidai ba, ka ɗaura ɗamara kai rigima, to ka zama cikin masu neman haƙƙi, wannan daidai ne. To kuma sadda ka zama wanda za a kyautata wa ka ɓoye, to za ka yi aron gama da Allah. Yau karatu na yadda muka saba shekara 4 ana mana ba daidai ba, mu ce an yi ba daidai ba. Karatu na ne abin da nake cewa ina miƙa godiya bisa koke da muka yi hukumar jihar Kano bisa wannan tafiya da aka kawo ta Amerika, ya zama muka kasa ɗaukan nauyin yinta. Na haƙura tafiyar. Wani ɗan Tijjaniya da aka gayyata, ‘yan uwan mu Tijjana, ya ce to aini hukumar mu ce ta ɗau nauyin tafiyar, don me ba za ka nema ba? Na ce ni ne mai haƙƙin nan nema. Wallahi na nema, kuma suka tabbatar da abin da aka yi yanzu tafiyar ta tabbata. To ni ban iya ayi ungun ba, in an ɓatan bara gum, in an kyauta ba. Mun nema ta yi mana mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma ba mu kaɗai ba, ta yi wa Tijjana, ta yi wa kashi biyu. Mu ƙadaran da muke gefe muna neman jaza'in mu gun Allah, mun dogara da shi. Ta yi mana, mun gode, Allah ya saka mata da alkhairi. Duk nasarar da aka yi tana da kamasho, kuma abin da kamata kenan. To kuma sannan ta yi wa hilafa Qadiriyya wannan gudunmawar. An samu gayya ta ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa sun kawo gayya daga Ingila, an yi taro wanda kuma jihar Kano bisa yaƙinin da na samu a irin amsa gyararrakin da ta yi, wanda mu haka muke so, mu ba rigima muke so ba. Duk wanda zai ba mu haƙƙin mu namu ne, ko kafiri ne, abin da ake so a mulki adalci, ba da ragwaye nake tsoron ai adalci na faɗa. To wannan abu ko da dai na yi ta gudar, amma na yi ta Tijaniya, to haka ita ma ƙadiriyar da aka ɗau nauyinta zuwa taron sufaye a Ingila, wannan kuma wannan wata nasara ce cewa a yau ana ƙoƙarin tare sufanci a garuruwan musulunci, garuruwan kafirci na karɓarsa. To kuma ya zama shi wannan bawan Allah shi ya ɗauki wani da halifan ɗariya samaniya da ƴan rakiyarsa mutum 5. Wannan ya cancanci mai masa addu'a, mai masa godiya bisa wannan abu da ya. Jama'a, karan bar ku ku tafi da haya haya haya, ku bari in taya ku yin haya haya ɗin. Ana ji na? Bari in karanto muku dalilin da yasa ne wannan godiya. In dawo da ku baya. In faɗa muku yadda Saruji ya ce, ana allazi ta'rifuhu ya Harisu, na gano amu da shimali, ina ma na ganka ɗazu da na kafa shaida. Karatun da nake faɗa, kun ga wannan bawan Allah Gundaru, malam haka ya sa masa Gundaru. Radda aka yi karatun nan na tarribu waje halkitabi, sai dai in koyau da gobe shekaru sun ja ya mace da shi aka yi shi a abin nan a usduwana ta malam na kiyaye na nan aka yi. Kun ga radda ne muku batun rajulun wajen na juyo, sai ga dan jika ko da ke ba juya ne ba, shine ya sako min baki ya ce an yi 80 nawa ne ko haka ne? To karatun dawo shi ne ba yana nan aka yi wannan karatu, saboda kuma shi baiwar da Allah ya mai baya ganin zarau a ilimi sai ya tsinka.
Kwakwa ce da shi akan ilimi. Da haka ne murna da daga irinsa, saboda irinsu suna gu ba kalmar take faɗuwa ƙasa banza. Kuma kan ku gana martaba shi ba ban kai darajarsa ba, ya wuce nan, domin yana da wata maziya. Banda Malam Saminu wannan da kuke gani, ba wanda malam yake tura ya ce ku je ku dawo min da shi makaranta. Sai Malam Saminu. Ko ni na sha shiga cikin delegate din da malam ya tura, ku dawo min da shi. Me yake faruwa? Ma'ana ba guduwaye ba, an kwan biyu ba a gan shi ba ne. Kuma wannan yake nuna mana irin sa idan malam kan masu girmama ilimi. Sai to ku je ku ce da shi ina son ya dawo karatu. To yana nan aka yi wannan karatu. A karatun da na rufe da shi a ranar da muka yi zama a Ashabul Kahfi war Raqim, in ba manta ba, na yi wata kalma ba duk kowa ne ya fahimci girmanta ba. Malam Saminu, da kai muke mukama, wani lokaci in mun gama malam sai ce mai bita, saboda tawalu'u yake sa zai ce masa bita. Ka kiyaye mun kanta a karajiya yana faɗa hafid ɗarfa ya mu'anna fala yujdi ilabul asari min ba'di aini. Ana tuna shi hafid ɗarfa ya mu'anna fama yujdi ilabul asari min ba'di aini wala in jalla ma'taraka kama jalla ladal muslimina rusul Husaini faqad tabta minhu fahman wa hazman wal labibul aribu yabghi zaini fa asmin ba'd yal madai wala kullu da'irin dani faldi da walam yalqa gaira ta shim kullu barqin ruba. Bayan tuna mu muka san wanda suka zauna suka yi karatu da malam, muka san wanda suka yi zaman hira, wanda suke kawo fitintunu irin waɗannan ba za su kawo fitina a zuriyar malam ba. Waɗannan su muka shaide su ilimi suka zo suka nema. Kun ga su ko ina suna zuwa, babu hadin ya gobe irin su a Kabara. Kuma wannan bai hana su zo na saboda sun nemi ilimi ne, ba nishaɗi suka je gidan ba. Ni nake jan wannan karatun, wanda waɗanda nake jan karatun yaran da yanzu ke shigantakar da suke ba su san me baki ba, balle su ja. To in dawo da abin da ya jawo nake wannan karatun shine duk ya dunkula wannan zancen da nake muku. Fa asmin ba'd hal madami aw alam anna sayda zibai laysa bihaini wala kam man sa'aliyas dada fasdida walam yalqa ghayra khuffai Hunaini la wala kullu da'irin yalijil fakha walau kana muhdaqan bil lujaini. A sadda aka yi wancan taro nake cewa da ƴan uwa, Malam Ibrahim Shekarau, ma'ana gwamnan Kano, wannan duk kuna nan ko wasu ku, zan faɗi magana don kar ka tafi a ce na ba sani ko na me na ce ne ban san kalmar ba, har kuka yi ta dariya na jirga ku. Na ce in ban faɗa a gaban ka ba za su ce na jirga su. Daga sadda muka girka daga da kai zuwa yau ban taɓa roƙon ka kwandala ba. To hikimar wannan da ta sa nake faɗa shine waɗannan baituka. Da na roƙe shi da ban isa in faɗa ba. Dalilin da ya ban roƙe shi saboda kace da mutum kana kuskure, kana ba daidai ba, kuma kace yi min abu, yaushe zai gane ni kasa a gaba? To da aka warware komai yana zaune a gida sai ya ga ɗan saƙona da takarda, na ce zan yi tafiya ka sai min tikiti, saboda ai na cancanta na ce yayi. To ita ce ta farko wannan, kuma gashi ina faɗa wanda duk zai daina zuwa kai ya zo daga yau. Kuma ai komai a mahallin sa ni nake aji shi, sanda bai kamata na karɓa ba ko na nema ba, ban nema ba. Kuma yanzu da aka zo gabar da ya wajaba in nema na nema, kuma nake gaya muku, shi bai ce in gaya muku ba, ba kuma mai wani haƙƙi na sai na faɗa. To amma Allah ya faɗa, in ji annabi ya ce a gaya mana, wanda duk za a mai ba daidai ba ce an yi ba daidai ba, aka daidai ya shiru ya ce ina jiransa. To ba zan bari Allah ya jira ni ba. A nan nake faɗa an yi ba daidai ba, an yi daidai, kuma a nan nake cewa an yi daidai. To magana ta zan rufe da ita, 'yan siyasa su yi haƙuri. Ni Babu lamarin siyasa a lamarina, kuma ba siyasa ta yi kan ni a guna a tsarin da nake kai in shiga cikinta, ba raina ta ne ba. Amma dan kawai na san ba wani babu za a ce yau kuma an yabi PPP, to kuma PDP muna yaban ku. Kun kura mu abin da kawo wannan zance na ce sa wani lokacin sa kashe wancan take ko da duk can da suka shiga cikin ma ni na gane su sarai siyasa suke abin. Inda na ina inda suke marari shine su tare suke da ni kuma masharafi ɗaya, amma suna da wani manufa su ta siyasa. To an tsaye da gaba to wanda su ma su fita tafiya. To amma mun sani ba duka ba ne, marasa hankalin ciki ne suka yi haka. Ko a yanzu dan kar nuna ni ga wani PDP ga wani Kano ba su sani ni ban taɓa ce musu ku bar ba. To haka aka ƙwace muke. To shi ga NPP na ga PDP haka muke zaune. Mu abin da muke faɗa jam'iyyar mu wacce za ta fita mana addini. Ban na taɓa kai ra'ayinka, to ni ma rada ra'ayi ta so ba za ka ba. Shine in na hangi maciji ya ɓuya a ƙaiƙayin jam'iyyar kan kai hari. Dan wai kowa ya sanya fahimce ni daki daki. Dan yanzu kuma kar wasu su tafi cewa an kamfen ko an taɓa ta jam'iyya an yabi wata. Mu ba ma wannan layin. Kuma ga ƙofa mu buɗe muna cewa in kana son in zo yau in busa lasifika in ce jam'iyyar ka ta yi kaza, ga ya mata ta zo ta yi. Ta zo ta yi, ta dafa aƙidar tamu, za mu busa lasifika mu cika duniya. Shi ke raba rigima ko? To yanzu dai shi yayi, da haka shi muke wa godiyar. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma Allah ya mai jangora ci gaba da irin wannan ƙoƙari. To wannan shi yasa za ku ga ni rigima ta ko ta shiga duhu a bayyana take, saboda da hadafi. Na san me na nufa, kuma na san idan haka in na je gun zan tsaya. To shi kuma ita rigima duk da ba hadafi sai a rasa inda ta nufa, sai ta zama make-make, a rasa inda ta nufa saboda ba hadafi.
Gaskiya ne, man kama.
To mu rufe da faɗin Shehu, wa qad fassara aksar mufassirin qawluhu ta'ala, mafi yawan masu dan fassara sun fassara faɗin Allah, fala nabashiruna ta guma kataballahu lakum. Al-mubasharatu al-jima'u wal ibtigha'u ibtigha'ul waladi, ai udlubul walada, ku nemi haihuwa shine sirrin. To wannan bayanin sa ya gabata a baya. Kafin rufe karatu, abin da ke son faɗa muku, za mu ɗiga ba a nan. Amma kafin mu shiga cikin falala aure, ana ji wanda da ita yanzu Shehu zai fara yayi bayani kan falala aure da adabu, sannan ya bayanin yadda ake zaman aure. Rigingimu ne za mu shiga daki-daki. To nukuda da take bin wannan shine bayan haɗuwar sharuɗan can nan yadda zuciya da gamuwar tunani da musayar ƙauna, ba kowace mace kuma ake aura bayan sifofi. Akwai wanda ko ta haɗa sifofin, mumina ce, mutadayyina ce, kyakkyawa ce, kuma ba za ta yi ka aure ta ba. Wacce mace ce? Ita ce muharrama. To duk mutum yana da muharrama, halaliyata haramiyarka, haramiyarka halaliyata. To su waye muharramatin nan? Zan ba da adireshi saboda ku yi shiri. Wannan karatun da za mu shiga, to a nan za a yi mandako, saboda wataƙila sai kun nemo majigi yadda zan fitar muku da larabi a bango. Da rabon gado da wasu alar muharramatu tare suke. Ga ka saka shan zan baku, shine goron sallamar ku yau. Muharramatu bin nasabi su ne kasan farko. Waɗannan su ake ulu da furu'u da furu'u abawaihi da furu'u ajdadihi, da sharaɗin in fasalu anhu bi badanin wahidin. To wannan karatun ku masa lamba. Asulansa, rassansa, rassan iyayensa, rassan kakanninsa, amma su kakanni in an samu infisali da ciki ɗaya. To na biyu, nau'i na biyu, muharramatu, al-muharramatu bil musahara, wanda surukuta take haramta su. Su kuma wato anwa'u ne, ciki nau'o'inta akwai usulu da usulun nisa'i al-madkhul bihinna, asalinsa da asalan matansa da ya tare da su, ma'ana ya sadu da su, da furu'u na nisa'u al-madkhul bihinna, da halailu na furu'u as-sulbi, al-far'u sulbi. Ana ji ko? Wannan shine wato kaso na biyu. Kaso na uku, al-muharramatu bir rada'i. To su waɗannan al-muharramatu bir rada'i mislul muharramati bin nasabi usulan wa furu'an lahu aw li abawaihi Aw ajdadihi idan fasalu suma ajdad din bi badanin wahidin a nasaba. Shawarai kuwa ai nan sai da ko mu tsallake ma haɗu da ku cikin taqiqul munya, saboda wannan karatun na ba yadda za a yi kabbara muna yin sa. A adan ki ba ni ba na san da a zo a ga na takura, saboda wannan karatun aka shiga kai zuwa ta karo ana gyangyaɗi ana bacci. Me ake kuma haka yau? Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi, ya ce duniya juyi juyi yau kuma. To a banza ake cewa karatu da wuya, in kullum kabbara za a yi ba wuya, dan ma ratse muke. Shi ne mushkilar aiki, don wannan fasilin dole a san su, don kar ka auro wadda ba mataka bace. Cikin wannan lokunan ka iya shiga wani baka sani ba. Yadda ana farkon can ko ta kaya mai ban mamaki wanda ni a yau mu'jiza na ɗauke ta, ba mu'jiza ba karama ta biya ga mu'jiza, shine nasabu wanda Allah ya faɗa banatu akhwatukum wa umma ammatukum wa khalatukum, wato rigingimin da suke anan. In ba da misali, sai malam ya haɗa aure tsakanin jika da ƙanin kaka, sai gari ya yamu, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka ɗauko askari, aka ɗauko muktasar, aka ɗauko malaman madamu. A ƙarshe da ke shi malam Allah ya masa arzikin wato silmi ne, sai ya ce to kun ga abin nan a raba shi. Ce alga ta malam, ni na cikin wanda na faɗa, na ce alga ta malam saɓani ne fa na malamai, kai ma kuma malami ne. Sai malam ya ce abin da yake faruwa, wato waɗanda suke ci a rabin masoya na ne, saboda a kauce wa saɓani da rigingimu. To ni kuma saɓanin da rigingimun na so na kauce wa na haɗa wannan auren ko 88 ko 89. 89, shekara 19 yau. Saboda haka a ya wuce nan kana na ko alhamdulillah. To ai kaga shi ma na cikin tsofaffin ɗaliban malam, irin wanda nake son in dinga gani, saboda yau ga su nan duk ina ganin fuskoki ai duk masu laƙabubbukan nan, kuma wallahi biyayya suke ga kowa dan Allah. Duk wanda kuka ga yana wani rabiya ganawa, ni da dama na ga muku dinnawa na kowa ne. Duk wanda ya ce ga nasa, ku rubuta ku aji, ku rubuta ku aji, za a je raban rage raban faɗa. Ku dai dinnawa ku zama na kowa. Duk wanda ya ce ba na bane, ku rabu da shi, ba na kowa bane, na shaiɗan ne. Na taɓa ce muku ku ci wani, to ku so kowa. Ina nan akan haka gobe, ku so kowa, sai dai kan sanya kai ku ga musta wanda wani zai muku wata hargidan banza ya sa muku wani shakka. Wannan makarantar, bari faɗa muku wani abu da ba ku sani ba. Radda malam yazo zai buɗe gidana, mai ko a zo masha Allah la quwwata illa billah da tarbi a zagaya ce a zo karatun hadisi a nan zai na jami'ar hadisi a nan ya aka bai taɓa yi a wani guri. Nan ya zo ɗauko karatun ya dasa. Wanda yake ja da abin bai san yadda aka yi ba ne, shi ya san me zai ji me zai zo. Ya ɗauko hadisin ya ce a nan shi zai yi. To kuma saka za a buɗe min nan masallacin, ya ɗauko gaba ɗayan halkar ya kawo ta nan, wannan muke sani bai taɓa ka. Kuma ya zo a nan ya yi bayanan duk wannan fitinar, muna da ƙasar ɗin shiru muke. Wanda yake ganin cewa wani abu ne zai girgiza ni, bai san saukan da aka zo na aka ban ba, ya nemi ƙasar na karatun da aka yi min ana ya ji. A nan malam ya ce kuna cewa Shehu Fati shehi na ne, bai taba zama shehi na ba, muna da ƙasar ɗin. Malam ya ce Shehu Kariballa ne wa takarda. Kai malam ya shiru ya ce shi ma Shehu Kariballa ba shehi na bane. Malam ya daɗa matsa gaba ce har Shehu tsammanin ba shehi na bane. Malam ya ce duk inda wani wali ya karɓa a gun na karɓa. Ya ce na faɗi ma ita talaka nan. A nan aka yi wannan. Wannan duk shiru muke a nan. Yana nan a gunmu na bidiyo kaset.
Ranar Lahadi da aka yi karatun sulala, Tarihin Shehu Abdul Jabbar dan Shehu Abdul Qadir, ranar Lahadi da aka zo nan sai ɗin Malam Abdul Jabbar, a nan malam yayi tarihin Shehu Abdul Jabbar dan Shehu Abdul Qadir, ya kyankyasa wannan karatun da ake yin sa yau ranar Lahadi.
Ya hankali.
Ranar Lahadi aka ɗauko Jami'atul Rasuli aka kawo ta nan gidan.
Ya isa, alhamdulillah. To saboda haka ba ta kuma ɗauka wani abu ne, a'a, karatun ne. Wato kawai ni abin da nake jefa jama'a a nutsu ai tafiya ta Allah, musamman cewa ai hannu biyu hannu sai hannu biyu da yake tafi, in dai da tafi biyu za a yi ba zai yi ba, dan ni ba nawa tafin, ina faɗar wannan yadda nake tafan nan dakata, abin da za ka iya yi, duk abin da mai yi zai yi yayi gaza wanda ya ta ishe shi, wanda duk za a hana ya zo gun nan baya gun yanzu, wa ya san baya gun, wa ya ƙwaru? To saboda haka ba za a ba wata fitina, amma in karatu ya zo yadda nake da shaja'an nan zan tafi kai in yi bayani. Zagi sai dai ka zage na ka warware karatu da karatu, saboda sanda muka yi karatun kai ba kai. Duk sadda na zauna sai na kawo muku shahidin karatun da na yi a gaban malam, in waiwayo a ɗalibansa, wani ya ce ina nan, wani ya ce ina nan, wani ya ce ina nan. Da haka ake karatu, ba rana aka kana kanka ba, kuma da haka muka yi shi. Da haka duk wanda ya san yayi karatun gunsa, da ya san halifa yayi karatun, ya ce tafi ka riƙe tafsiri. Da ya san si da Musa ya kwankwada, sai ce riƙe min gadon iyayen da kakanni, kai na danƙa lamarin a shafa gaya musu annabi. Yanzu kuma dai kasan ya ce duk wanda zai wazi yayi a ƙarƙashi na. Kuma dan kan so kai na wannan bashairan, ni ba na son ma su dinga fita, ku dinga addu'a kansu kawai. Amma wai muna ga shi ana ji nan, ya shi ne dan kan so kaina da yawa. Bayan ya danka min duk wa'azin da za a yi, wanda gashi kwanan da naje Faransa, naje Afirka ta Kudu, naje Tunis, naje Morocco, kuma watan nan mai kamawa ai sadda aka je rashin shi aka kira kujerar da na hawa, naje na dawo, Nasir Kabar ake ce min, saboda ta a tikiti sunansa ne, har naje na dawo.